Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta mai albarka, wato Arewa Pixel. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin wasu bayan Allah a masana'antar Kannywood da Allah ya musu rasuwa, rasuwar da ta jijjiga masana'antar ta Kannywood da kuma gari da kuma duniya baki ɗaya. Musamman irin mutanen da ba su wani ja shekaru mai yawa ba, inda kuma mutuwar ta zo musu bagatatan ba tare da an taɓa kawo musu mutuwa ko kuma zato da tsammanin cewa za su mutu nan kusa ba. To kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta, idan ne farkon zuwan kwana tashar ta mai albarka, ka danna subscribe. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sayar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Jarumi na farko da zamu fara da shi a cikin wannan jeri shine Abdulwahab Awarwasa. Abdulwahab wanda aka sani da Awarwasa shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda Allah ya masa rasuwa a ranar 23 ga watan Janairu na wannan shekarar da muke ciki ta 2023. Kuma jarumin ya rasu ne da ƙananan shekaru, wanda shekarunsa ba wasu shekaru ne masu yawa ba, sannan kuma a lokacin da yake tsaka da tashansa a cikin fina-finai. Tabbas mutuwar ta jijjiga masana'antar Kannywood da kuma gari baki ɗaya, musamman ganin cewa yadda yake matashi inda Allah ya masa rasuwa, kamar yadda da dama daga cikin yawan mutane idan suka ji mutuwar saurayi ko kuma matashi sukan tausaya masa. To ba ta ɓata lokaci ba sai jarumi na biyu. Jarumi na biyu shine Kamal Aboki. Kamal Aboki shi ma fitaccen jarumi ne kuma fitaccen ɗan wasan barkwanci a masana'antar Kannywood, inda ya yi shura da kuma fice ne ta hanyar wasan barkwanci wanda aka fi sani da comedy a harshen Hausa. Kuma an haife shi ne a jihar Kano a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1997 a unguwar Nasarawa. Sannan kuma Allah ya masa rasuwa ne a ranar 16 ga watan Janairu na wannan shekarar da muke ciki ta 2023. Kuma ya mutu ne ta hanyar hatsarin mota a hanyarsa ta daga Maiduguri zuwa garin Kano. To su ma dai duka muna fatan Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Ba tare ɓata lokaci ba sai jarumi na uku. Jarumi na uku da muke da shi a cikin wannan jeri shine fitaccen darakta kuma mai bada umarni a masana'antar Kannywood, wanda ya rasu a kwana-kwanan nan, inda cikakken sunansa shine Aminu S. Bono, sannan kuma darakta ne ko kuma mai bada umarni da kuma shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Allah ya yi masa rasuwa ne a ranar 20 ga watan Nuwamba na wannan shekarar da muke ciki ta 2023, wanda gaba ɗaya da mutuwar tasa zuwa yanzu ba a fi kwana 16 zuwa kwana 17 ba. To shi ma dai Aminu S. Bono muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sai jarumi ko kuma in ce jaruma ta gaba ita ce wato Fadila Muhammad. Fadila Muhammad ita ma fitacciyar jaruma ce kuma matashiya mai ƙananan shekaru, wadda aka haife ta a jihar Kaduna a shekara ta 1992. Kuma ita ma Allah ya mata rasuwa ne a ranar 29 ga watan Agusta na shekara ta 2020. Inda tabbas ita ma mutuwarta ta jijjiga masana'antar Kano, musamman a daidai lokacin da tauraruwarta take haskawa, sannan kuma da take da ƙananan shekaru, kuma haka zalika ko aure ma bata taɓa yi ba. To ita ma dai muna fatan Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Sai jarumi na gaba wato Rabilu Musa Ibro. Rabilu Musa Ibro shi ma fitaccen jarumi ne kuma ɗan wasan barkwanci a masana'antar Kannywood, wanda tun Kannywood bata san mecece ita ba suke cikin wannan masana'anta kuma suke wasannin barkwanci a cikin masana'antar. Shi ma an haife shi ne a ranar 12 ga watan Disamba na shekara ta 1971 a wani gari da ake kira Ɗan Lasan da ke jihar Kano. Kuma Allah ya masa rasuwa ne a ranar 9 ga watan Disamba na shekara ta 2014. Tabbas mutuwar Rabilu Musa Ibro mutuwa ce wadda ba za a taɓa mantawa da ita a Kannywood ba, domin yana ɗaya daga cikin jaruman da suka ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske, kuma wanda yake da tarin mabiya da kuma masoya a faɗin duniya, musamman kasancewarsa ɗan wasan barkwanci. Inda ranar da aka wayi gari da rasuwar, ko in ce ranar da aka wayi gari da labarin rasuwar ɗan Ibro, tabbas labarin Ya jijjiga mutane da kuma masana'antar Kannywood baki ɗaya. To shi ma muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Jaruma ta gaba ita ce wato Hauwa Maina. Hauwa Maina ita ma fitacciyar jaruma ce kuma uwa kuma mahaifiya a masana'antar Kannywood, wadda ita ma ta ba da gudunmawa a cikin wannan masana'antar da kuma yaɗa harshen Hausa. Kuma ita ma an haife ta ne a jihar Borno, inda Allah ya mata rasuwa ne a ranar 2 ga watan Mayu na shekara ta 2018. Kuma ta rasu ta bar 'ya'ya guda biyu, akwai Alhan Islam da kuma ɗan uwanta ko kuma 'yar uwarta guda ɗaya. Tabbas ita ma mutuwa ce wadda ta jijjiga masana'antar Kannywood rasuwarta, musamman ganin cewa kusan mahaifiya ce a masana'antar ta Kannywood, kuma an mata shaidar kirki cewa tana zama da kowa lafiya da abokan sana'arta, maƙota da kuma sauran 'yan uwa. To ita ma dai muna fatan Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Sai jarumi na gaba wato Ahmad S. Nuhu. Ahmad S. Nuhu shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood kuma babban aboki ga wato Sarki Ali Nuhu. Shi ma Ahmad S. Nuhu Allah ya masa rasuwa ne a shekara ta 2007 ta hanyar hatsarin mota da ya yi, inda tabbas shi ma mutuwarsa ta jijjiga masana'antar ta Kano, musamman shi ma ganin matashi ne a wannan lokaci kuma da tauraruwarsa take haskawa. Inda ya rasu ya ba matarsa wadda ita ma FM ce wato Hafsat Shehu. Da tabbas mutane sun tausaya mata kuma da dama an yi alhinin mutuwar wannan bawan Allah mai suna Ahmad S. Nuhu wanda ya rasu ta hanyar hatsarin mota. To shi ma muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Jarumi na gaba shine Malam Umar Malumfashi, ko kuma in ce Umar Malumfashi wanda aka fi sani da Kafi Gwamna a cikin shiri mai dogon zango na Kwana 90. Shi ma fitaccen jarumi ne kuma uba a masana'antar ta Kannywood, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa ne a daren ranar Talata 27 ga watan Satumba na shekarar da ta gabata ta shekara 2022, kimanin shekara ɗaya da wata 2 kenan. To shi ma muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Jarumi na gaba shine darakta mai bada umarni wato Nura Mustapha Waye. Nura Mustapha Waye shi ma fitaccen mai bada umarni ne kuma daraktan shiri mai dogon zango wato Izzar So, wadda tabbas shi ma mutuwarsa ta yamutsa hazo a ran da aka samu labarin rasuwarsa. Kuma ya rasu ne a ranar 3 ga watan Julai na shekarar da ta gabata ta shekarar 2022. Inda tabbas shi ma an masa shaidar kirki sannan kuma ana kyautata masa zato. To shi ma dai muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai mu haɗa ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.